Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. Idan za ku lura, yau ne kamar zan ce rana ta farko da na fito a gaban kyamara. So wannan abu na so in fara yin sa da daɗewa, so Allah ne bai yi ba. So alhamdulillahi, yau Allah ya sa mun fito a gaban kyamara. Sannan kuma wannan bidiyo zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga mutane da suke ganin bidiyon mu, suke mana like, suke mana comment, sannan kuma waɗanda suke mana subscribe, sabbin mutane a cikin channel. So alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, sannan kuma mun gode muku da goyon baya da haɗin kai da kuke bamu. Ku ci gaba da mana subscribe, sannan kuma da Allah idan har aka ga wani kuskure da muka yi, a yi mana comment, a gaya mana don mu gyara saboda bidiyon gaba ta yi kyau. Sannan kuma idan har akwai wani abu da kake so a ringa yi a cikin channel nan, ko kuma kaga muna yi ba daidai ba, so alhamdulillah za ka iya gaya mana, sannan insha Allahu za mu gyara wannan abu da kuke nema. Don dama asali duk abubuwan nan da muke yi muna yi ne don ku. So insha Allahu duk wata gyara da kuka kawo, insha Allahu za a yi ƙoƙari a ga an yi wannan gyara. So yau za mu yi magana ne akan wayar iPhone. So wannan waya da za mu yi magana da ita a iPhone ta bambanta da sauran iPhone da muka sani ko wayar da muke gani a gurin mutane. So misali, idan ka duba yadda tsarin yanayin yadda iPhone suke fitar da waya, iPhone suna fitar da waya ce a shekara, suna fitar da waya guda ɗaya ɗaya har guda uku a yanzu. A baya kuma iPhone da tana sayar da fitar da waya ne kowane shekara tana fitar da waya ƙwaya ɗaya wanda ita kaɗai za a kawo ta kasuwa kuma ta ci wannan shekara gaba ɗaya, sai wata shekara ta zo sannan a kawo wata waya. So amma a yau yanzu iPhone sun canja tsari dangane da yadda kamfanoni da suke buga wayar Android suke yin waya. Misali kamar Samsung. Samsung akwai wata shekaran da Samsung suka sake waya kusan guda takwas, asali flagship ma kenan, manyan wayoyi, banda irin ƙananan wayoyi da suke mid-range phone, sannan kuma banda irin wayoyi da suke yi na low budget, ƙananun waya. So iya wayoyi da aka san su suka fifice wanda kowa yake magana a kansu, manya-manyan waya da suke bugawa, sun fitar da ita kamar guda takwas a shekara ɗaya. So iPhone ita ma sai ta ɗauki wannan dama ta fara fitar da waya guda uku kowace shekara. Misali kamar 2020 nan, 2019, iPhone da suka tashi suka fitar da waya har guda uku. Suka fitar da iPhone 11, suka fitar da iPhone 11 Pro, sannan kuma iPhone 11 Pro Max. Kaga wayoyi ne guda uku. So wayoyin duka uku daban-daban, sannan kuma kusan dai kamannin su ɗaya a ido. Zaka ga guda biyu, iPhone 11 da iPhone 11 Pro, suna da kyamara guda biyu a bayansu. Shi kuma iPhone 11 Pro Max, babban cikinsu kenan, ya fi su tsada. Shi kuma za ka samu yana da kyamara ne guda uku a bayan shi da 'yan wayansu ya ɗan fi su girma da sauran abubuwa makamancin. So a duk yanda iPhone suke yin wannan abubuwa, so akwai wani jerin waya kuma da iPhone suke fitar da ita, ina ga a bayan kowace shekara 4 ake buga ta ƙwaya ɗaya. So wannan waya ita ake kira iPhone SE, iPhone Special Edition. So shi iPhone Special Edition da ake ana nufi, abin da ake nufi a nan shine iPhone na musamman. To shi iPhone na musamman in yanda suke yin sa, ba wai ana zuwa ne a buga wata waya ta daban wanda baka taɓa ganin sa ba. A'a, wayar da suke bugawa a nan shine za a je a ɗauko wata waya da aka taɓa yi, sai a je a ɗauko case nata, sannan sai a mata inji, a mata processor, a mata kyamara irin na waya da take kasuwa na zamani yanzu. Misali shi iPhone SE da aka fitar 2020, ana kiran shi iPhone SE 2 don shine na biyu. A fari an taɓa fitar da wani iPhone SE in iPhone SE 1. So yanzu wannan shine iPhone SE 2020 ko kuma ka ce iPhone SE 2. So shi idan ka duba iPhone SE in, zaka samu gaba ɗaya a kamannin wayan, a gabanta da bayanta, wayar tana kama ne da iPhone 8, ko kuma in ce ma iPhone 8 ce. Idan ka dubi yadda gaban wayan yake, yadda bayan wayan yake, abu ɗaya kawai aka canja a bayan shine an ɗan saukar da logo ya dawo tsakiya. A da kuma logon Apple da yake bayan zaka samu a sama kaɗan yake. So yanzu a nan sai aka dawo da ita tsakiya don ya zama layin sabbin wayoyi da iPhone ɗin suka fitar a cikin shekara 2019 da kuma 2020.
So shi iPhone SE 2020 nan waya ce da idan ka ganta ido ba za ka ma yi tsammanin wata sabuwar waya ta yayi ba ne. Za ka yi tsammanin ko iPhone 8 ne aka dawo da ita, ko kuma a wani ne kawai ya sai iPhone 8 nashi. So a case na wayan in da jikin waya da komai za ka samu iPhone 8 ne. Sannan kuma chips da suke jikin wayan, processor da sauran kayan cikin wayan, an sa ne na sabon waya da suke kasuwa yanzu, iPhone 11. Inda kuma ya sake sa wannan waya ya zama daban. Misali, idan ka duba jerin wayoyin iPhone, iPhone ba su da waya da ta wuce da ta yi kasa da dala 500. Daga farin waya, daga fari, daga kan iPhone 4, ban tsammani akwai iPhone da ya kasa dala 500 ba. Sai yanzu sai aka yi wannan waya kuma iPhone SE yana tashi ne daga 399, a taƙaice dala 400. So dala 400 kaga za ka sayi waya mai kyau, mai abubuwa kamar na wayoyin zamani, sai dai an mata case kamar na da. Idan ka duba screen na wayan in zaka samu ba full screen ba ne. So idan ka duba wayoyin da ake bugawa a yanzu ga 2017, 18, 19 zuwa yanzu 2020, gaba ɗaya hankalin kamfanonin waya ya karkata ne gurin ya za a yi a yi waya mai full screen. Yadda mun ga wayoyi da dama sun yi ƙoƙari gurin samar da wannan abu, sai dai zaka samu a kasan wayar akwai, in kai lissafi dala 400 zaka samu kuɗi ne da bai wuci 160,000 ko da 80 ba a kuɗin Najeriya naira. Sannan kuma kai mai buƙatar riƙe iPhone, zaka riƙe iPhone da take zuwa da abubuwa na iPhone na zamani, misali kamar kyamara. Kyamarar wayar ba laifi. Wannan abu da bai burge ni a wannan waya iPhone SE ba shine batir. So a gaskiya batir na wayan yayi kaɗan. So batir nata zan iya cewa batir ne bai kai 2000 ba. Batir in yana wajen milliampere 1800 da wayansu abu akai. So a gaskiya a yanzu riƙe waya ba batir, so za ka iya rikewa. So idan har standby ne za ka iya, suka ce whole day za ka yi aiki da waya, yini gaba ɗaya. So amma idan kai kamar ni ne mai yawan aiki da waya, kullum screen naka a kunne, kana danna waya, kana ko ka sa Bluetooth kana jin maka ko wani abu haka, so a gaskiya wayan ba za ta yi ni maka ba. So dalilin batir nan shine za ka samu idan ka duba yanayin wayan. So da fari wayar bai da karɓa, bai da sai, za ka samu wayar tana nan akan inci 4.7. Shi faɗa aka yi magana akan batir na wayan, gaskiya na rena batir na wayan. Batir ɗin wayan bai da yawa yanda ya kamata. So amma dai $400 za ka lallaba, don dama ka san a $400 ba lallai ne ka samu waya yadda kake buƙata ba. In fa sayin screen na wayan in kenan. So sannan idan ka duba, na ce maka ba full screen ba ne. So sannan akwai fili a sama, akwai fili a kasa. So a wannan waya akwai an dawar da abin da ake kira Touch ID, akwai fingerprints kenan a wannan waya. So idan ka duba a tun daga kan, ina ga daga kan iPhone 8, iPhone suka cire Touch ID akan wayansu, suka dawo gaba ɗaya kan wannan waya. Tana zuwa ne guda kala uku. So tana zuwa ne baki, ja, sannan kuma da fari. So dukansu suna zuwa ne a colour uku kamar yadda na faɗa, baki, ja da fari. So dukansu kuma gabansu yakan iya zama gaba ɗaya baki ne, ba a fitar da wani colour na gaban wayan ba. Gaba ɗaya wayan in idan ka sayi mai ja ne, zaka samu bayan ja, sannan kuma gaban wayan zaka same shi baki. In fari ne ka saya ma, bayan fari, gaban wayan baki. Idan baki ne ka saya, gaban baki, bayan ma baki. Kuma abin da ya sa wannan waya ta kara zama a kusan waya da muke aiki da su na zamani, so idan ka dubi iPhone 11, zaka samu tana da abin da ake kira water resistance. So za ta iya zama na wasu tsawon lokaci a ruwa. Bana baka shawarar don kana da iPhone ka je ka sa iPhone naka a ruwa ko wani abu makamancin, don bai da garanti kamar yadda su suka faɗa. Misali, ai akwai abubuwa da suke a cikin ruwa wanda za su iya condemning na abin da suka sa. So amma irin ko abu ya faru wanda ba ka sani ba, ba da gangan ba, ko ruwan sama ya tare ka, ko kuma wayar ka ta faɗa a ruwa, so idan har bare zauna na tsawon lokaci a ruwan ba, so wannan waya zai iya jure wannan wahala ta ruwa, sannan kuma ta fita lafiya. So wannan shi yasa iPhone SE in ta ɗan kara zama waya ta zamani. Za ka ta faɗa a ruwa ko kuma baka sani ba za ka shiga ruwa ko wani abu makamanci haka, duk bare bata maka waya. Abu da ya ƙara sa wannan waya ta zama na zamani shine an yi ta ita ma kamar yadda aka yi iPhone 11 da Sauran wayoyi kamar iPhone 10. So bayan wayar ita kanta glass ne. So bayar ita kanta glass ne, kuma glass ce da aka yi ta mai juriya. Zane ko kana irin kana sa waya ka da key a aljihu ko wani abu makamancin haka, bare zana gaban wayar ko bayan wayar ba. So screen da gaban wayar ya AMOLED ne, sannan kuma tana da full HD display, sannan kuma bai kai iPhone 11 ko iPhone 11 Pro ba idan kana aiki da waya. Misali, hasken screen ɗin, zaka samu screen ɗin haskenta bai kai na wayoyi yanzu ba. Nan kuma wannan waya tana supporting na abin da ake kira wireless charging. So yanzu idan muka duba feature na technology, komai ana faman mai da ita wireless ne. Daga fari kamfanoni iPhone ɗin suka fara cire gurin earpiece akan waya. So shi ma wannan iPhone SE ɗin yana supporting wireless charging, sannan kuma bai da gurin earpiece a jikinta. Sai dai idan za ka yi aiki da gurin charger type C, sai ka sa earpiece naka. So earpiece da wayar take zuwa da shi, zaka samu mai bakin type C ne, sannan kuma za ka yi caji a gurin, za ka sa earpiece a gurin. Amma dai wayan babu guri da aka yi na musamman gurin saka headphone. So idan ka duba wannan shi, da haka muka kawo ƙarshen wannan video. So da Allah, idan har video nan ya burge ka, ka danna mana like. Sannan kuma idan har ka manta baka danna mana subscribe ba, so da Allah ina roƙonka ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna kararrawar wannan domin ka kasance tare da mu a duk lokacin da muka ɗora video, za ka samu tunatarwa akan mun ɗaura video. So mun gode, mun gode, sai mun haɗa video na gaba.